Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa da ku a sabon bidiyo a tashar Arewa Speaker. A yau a cikin wannan bidiyon mun kawo muku jerin jaruman Kannywood mata har guda 12 waɗanda suka taɓa yin aure. Wasu ma daga cikinsu sun hayayyafi 'ya'ya. Domin ganin waɗannan jarumai ne, sai ku biyo tun daga farkon wannan bidiyo har ƙarshe domin ganin su ɗaya bayan ɗaya. Za mu fara da jaruma ta farko, wadda ita ce Maryam Muhammad, wadda aka fi sani da suna Maryam Malika. Maryam Malika dai fitaccen jaruma ce wadda ta jima a masana'antar Kannywood, wadda ta shigo masana'antar ne tun tana da ƙananan shekaru, wanda ta taka rawa sannan ta yi fina-finai da dama a masana'antar, wanda daga baya Allah ya nufe ta da yin aure ta dakata da yin fina-finai a masana'antar. Wanda bayan ta yi aure har ta je ta hayayyafi 'ya'ya ma, sannan kuma Allah ya kawo ƙaddara suka rabu da mijin nata, daga bisani kuma ta sake dawowa cikin masana'antar, wanda har yanzu ana damawa da ita a cikin masana'antar. Wannan jarumar ta yi fina-finai da dama a masana'antar Kannywood, wanda sun haɗa da fim mai suna Malika, Soyayyar Facebook, Gargada, Adon Gari da kuma fim mai dogon zango wanda ake gabatarwa har izuwa yau, wato Izzar So. Sai kuma jaruma Zara Muhammad, wadda aka fi sani da suna Diamond Zara ko kuma Zara Buzuwa. Diamond Zara fitacciyar jaruma ce a masana'antar Kannywood, wanda ta shigo masana'antar ne tun a shekarar 2018. Wanda ta taka rawa sosai da sosai a masana'antar, ta kuma yi fina-finai waɗanda suka shahara. Sannan kuma ta yi waƙoƙi da fitattun mawaƙa a masana'antar ta Kannywood. Daga cikin fina-finan da Diamond Zara ta yi akwai fim mai suna Yaudara, Barista Kabir, Gidan Sirikai, Sirrin So da dai fina-finan da jarumar Diamond Zara ta fito a ciki. Jarumar Diamond Zara ta taɓa yin aure kafin shigowarta masana'antar Kannywood, wanda mutuwar auren ne ya ba ta dama har ta dawo ƙasar Najeriya ta zo ta fara fitowa a cikin fina-finan Hausa. Sai kuma jaruma ta uku, wadda ita ce Hadiza Aliyu Gabon. Hadiza Gabon fitaccen jaruma ce wadda ake ji da ita a masana'antar Kannywood har ila yau. Wadda jarumar ta taɓa yin aure ita ma, wadda har Allah ya azurta ta da yarinya guda ɗaya. Amma bayan mutuwar auren nata ne ta shigo masana'antar Kannywood ɗin a shekarar 2009, inda ta yi fina-finai da dama a masana'antar, wanda sun haɗa da Artabu, Wasila, Umarnin Uwa, Aisha Umaira, 'Yar Maye da dai sauran fina-finan da Hadiza Gabon ta fito a ciki. Sai jaruma ta gaba, wato Maimuna Garba, wadda aka fi sani da suna Momee Gombe. Momee Gombe fitacciyar jaruma ce wadda ta yi fice wajen fitowa a bidiyoyin waƙoƙi, wanda ta sanadiyar bidiyon waƙoƙin da take yi ne ma tauraruwar ta fara haskawa, ta sanadiyar waƙar da suka yi da mawaƙi Hamisu Breaker mai suna Jaruma. Jaruma Momee Gombe ta taɓa yin aure, wanda ta auri mawaƙi ne a masana'antar Kannywood, wato Adam Fasaha. Wanda bayan mutuwar auren nata ne ta shigo masana'antar Kannywood, inda ta fara fitowa a cikin bidiyon waƙoƙi, daga baya kuma ta fara yin fina-finai wanda sun haɗa da Zainabu Abu da sauran fina-finan da Momee Gombe ta fito a ciki. Sai kuma jaruma ta biyar, wato Jamila Umar, wadda aka fi sani da suna Jamila Nagudu. Jamila Nagudu ta yi fice a fina-finan Hausa na masana'antar Kannywood, amma kafin shigowar ta masana'antar ta taɓa yin aure har ma ta haifi yaro guda ɗaya, wanda bayan mutuwar auren nata ne ta shigo masana'antar Kannywood, inda ta fara taka rawa a masana'antar. Sannan kuma ta samu ɗaukaka sosai da sosai, kuma ta ƙware wajen yin acting a cikin fina-finai. Jamila Nagudu ta yi fina-finai da dama a masana'antar Kannywood ɗin wanda suka ɗaukaka sosai suka shahara, kamar irin su Jamila da Jamilu, Manyan Mata da dai sauran fina-finan da jarumar ta taka rawa a ciki.
Sai kuma jaruma Hafsat Idris. Hafsat Idris fitaccen jaruma ce a masana'antar Kannywood, wanda ta shahara, ta yi fice a masana'antar, kuma tana ɗaya daga cikin manyan jarumai wanda ake ji da su a cikin masana'antar. Jaruma Hafsat Idris ita ma kafin shigowarta masana'antar Kannywood ɗin ta taɓa yin aure, har ma kuma ta haifi 'ya'ya wanda suka kai kimanin guda biyar. Cikinsu akwai mata da sannan kuma akwai maza. Wanda ita ma bayan rabuwarta ne da mijinta ta shigo masana'antar Kannywood ɗin, inda ta fara taka rawa a cikin fina-finai. Wanda ta yi fina-finai da dama ita ma a masana'antar, wanda sun haɗa da Ɓarauniya, wanda a nan ta samo laƙabinta da ake faɗa mata. Sannan kuma akwai kamar su irin su Manyan Mata, Doya da Manja da dai sauran fina-finan da jarumar ta fito a ciki. Sai kuma jaruma Umma Shehu, wadda ita ma na ɗaya daga cikin fitattun jarumai wanda suka shahara a masana'antar Kannywood. Ita ma jarumar Allah ya nufe ta ne da shigowa masana'antar Kannywood bayan ita ma sun rabu da mijinta. Wanda sanda take gidan mijinta ta haifi 'ya'ya mata har guda biyu. Bayan rabuwar tata da mijinta, sannan ta shigo masana'antar Kannywood ɗin, aka fara damawa da ita a cikin harkar fina-finai. Jarumar bayan shigowar ta masana'antar Kannywood ta gudanar da fina-finai da dama kamar irin su Mijin Badariya, Baƙon Yanayi, Amaryar Ƙauye, Burin So da kuma shiri mai dogon zango na Gidan Badamasi. Sai kuma Maryam Shu'aibu Usman, wadda aka fi sani da Junaidiya Gidan Badamasi. Junaidiya fitacciyar jaruma ce a masana'antar Kannywood, wadda ta taka rawa a cikin wasu daga cikin fina-finan da aka yi a masana'antar Kannywood a shekarun baya. Amma kafin jarumar ta shigo masana'antar Kannywood, ita ma ta yi aure, sannan kuma har tana da ɗa namiji guda ɗaya. Bayan kuma rabuwarsu da mijinta ne ta shigo masana'antar Kannywood ɗin, inda ta fara yin fina-finai, amma kuma an fi saninta da fim ɗin da ake mata laƙabi da shi, wato Gidan Badamasi. Sai kuma fitacciyar jaruma Aisha Najamu, wadda aka fi sani da suna Aisha Izzar So. Jarumar Aisha Najamu fitacciyar jaruma ce a masana'antar Kannywood, wadda ta shahara sosai, ta kuma ƙware a wajen taka rawa cikin fina-finai. Jarumar kafin shigowar ta masana'antar Kannywood ta taɓa yin aure, har ma kuma ta haifi 'ya'ya maza guda biyu. Bayan kuma rabuwarta da mijinta ne ta shigo masana'antar, inda ta fara yin fina-finai a masana'antar Kannywood ɗin, wanda ta yi fina-finai da dama wanda suka shahara, wanda har yanzu kuma tana cikin masana'antar, ana taka rawa da ita kuma ana ji da ita a cikin masana'antar. Ta yi fina-finai wanda suka haɗa da Izzar So, Gidan Sarauta da dai sauran fina-finan da jarumar ta taka rawa a ciki. Sai kuma jaruma ta gaba, wato Bilkisu Abdullahi, wadda aka fi sani da suna Bilkisu Safana. Bilkisu Safana jarumar Kannywood ce wadda ta yi tashi a kwanakin baya, sannan kuma ta shigo masana'antar ne a matsayin 'yar rawa, inda ta yi waƙoƙin bidiyon waƙoƙi da fitattun mawaƙa kamar irin su Garzali Miko, Umar M. Sharif da dai sauran fitattun mawaƙa da ta yi bidiyon waƙoƙi tare da su. Daga bisani kuma ta fara fitowa a cikin fina-finai, inda ta yi fina-finai kamar irin su Haram da dai sauran fina-finan da jarumar ta fito a ciki. Sai dai kafin shigowar ta masana'antar ne ita ma ta taɓa yin aure, amma kuma daga bisani bayan ta rabu da mijinta ne ta shigo cikin masana'antar, aka fara damawa da ita a cikin harkokin fina-finai. Sai kuma jaruma ta gaba, wato Amina Uba Hassan, wadda aka fi sani da suna Jamila a cikin shirin Labarina. Amina Uba Hassan kafin shigowar ta masana'antar Kannywood ita ma ta taɓa yin aure, wadda tsohuwar mata ce a gurin fitaccen jarumi Adam A. Zango. Sannan kuma sun haifi ɗa guda ɗaya tare da Adam A. Zango ɗin, wato babban ɗansa kenan, Haidar Adam A. Zango. Wadda daga bisani bayan sun rabu da jarumin Adam A. Zango ne Zuwa yanzu kuma ta dawo cikin masana'antar Kannywood ɗin ta fara taka rawa a cikin fina-finai. Wanda yanzu haka tana fitowa a cikin shiri mai dogon zango na Labarina. Sai kuma jaruma ta gaba, wato Maryam Gidado. Maryam Gidado fitacciyar jaruma ce musamman a shekarun baya, wanda kwanakin baya ta yi fice sosai da sosai, ta kuma yi fina-finai da dama a cikin masana'antar ta Kannywood. Jarumar kafin shigo ta masana'antar Kannywood ta yi aure har ma kuma ta haifi 'ya'ya wanda suka kai kimanin guda biyar. Wanda daga bisani ne ita ma bayan mutuwar aurenta ta shigo masana'antar Kannywood ɗin ta fara yin fina-finai. Wanda a shekarun baya ta taka rawa sosai, sannan kuma ta yi fice a shekarun baya. Amma kuma yanzu fuskarta ta ɗauke a cikin masana'antar. Sai jaruma ta ƙarshe cikin jerin waɗannan jarumai da muka kawo muku, wato Maryam Isa, wadda aka fi sani da suna Maryam Sita. Maryam Sita fitacciyar jaruma ce a masana'antar Kannywood wadda ta yi shahara sosai bayan shigowarta masana'antar Kannywood ɗin. Amma sai dai ita ma jarumar kafin ta shigo masana'antar Kannywood ɗin ta yi aure-aure da dama, wanda ta yi aure wanda ya kai kimanin har guda uku, wanda Allah ya azurta ta da 'ya'ya guda uku ita ma. Bayan kuma duk ta yi waɗannan auren ne ta shigo masana'antar Kannywood, wanda yanzu kuma ta ɗan ɗage daga fina-finan da take yi a yanzu, ta mai da hankali zuwa kasuwancin da take yi. Wannan bidiyon shine na part 1 da muka kawo muku, wato na jaruman da suka taɓa yin aure a masana'antar Kannywood ɗin. Duk da suna nan da yawa, amma idan muka ce za mu yi bidiyon zai yi tsawo, isa muka raba muku shi. Domin ganin sauran jaruman da ma kuma adadin 'ya'yan da suka haifa, sai ka biyo mu a bidiyo part 2 domin ganin su suma ɗaya bayan ɗaya. Kar ka manta ka danna subscribe sannan ka like akan wannan bidiyon. Mun gode, sai mu haɗu da ku a bidiyo na gaba.